Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ganin babu yanda za a yi muga wannan muhimman bayanai suna fitowa daga wannan gaggagaggan hukumomi akan illar cin nama, sannan mu ja bakin mu mu shiru mu kyala al'umma su fada irin wannan ibtila'in. Wannan ba daidai ba ne ba. Akwai gaggagaggan hukumomi kimani kamar guda biyar, kamar ma'aikatar lafiya ta Najeriya, kamar ma'aikatar ita ce muke cewa National Bureau of Statistics, akwai ma'aikata WHO, cibiyar kula da lafiya ta duniya, akwai Center for Disease Control, sannan akwai kuma Academic Journal da Research Online. Su fito su fa wannan alƙalmukan akan illar cin nama, sannan mu shiru mu ƙyale mutane, to ina ganin gaskiya ba mu kyauta ba. Da farko dai, ita ma'aikatar lafiya ta Najeriya ta fito da ƙididdiga ta cewa kashi 75.6 na dukkanin cututtuka da ake samu daga abinci to fa yana da alaƙa da cin nama. Sannan kuma ita cibiyar kula da lafiya ta duniya ta fito ta faɗa, ta ce a duk cikin mutum huɗu, mutum ɗaya ya fuskanci babbar cuta, babbar rashin lafiya a sabila cin nama, shi muke ce ma food poisoning. Su kuma CDC, Center for Disease and Control, sun fito sun faɗa, sun ce kai, pathogens ɗin da ake yawan samu a cikin nama fa kala uku ne. Gaggan ƙwayan cuta da ake samu a cikin nama kimanin kala uku ne. Na farko akwai da muke cin salmonella. Salmonella ita ce ake cewa typhi ko salmonella paratyphi. To kashi 43 na cutukan da ake samu a cikin nama salmonella ce. Akwai Escherichia coli, muna ce mata E. coli. Kashi 27.5 na cututtukan da ake samu a cikin nama to E. coli ce. Sai kuma Campylobacter. Kai kenan mun gano ina muke samun typhoid. A bisa kuma mummunan haɗari ga rayuwa ko lafiya, hukumar cibiyar kula da lafiya ta duniya ta ce kashi 51 na dukkanin masu cin nama, an ittifaki cewa rabin su kenan, kashi 51 a cikin 100, za su iya samun hawan jini. Sai kuma gashi cibiyar kula da lafiya ta duniya ita kuma ta fito ta ce kashi 35.7 na dukkanin masu cin nama a Najeriya to fa za su iya samun ciwon suga. Ka kenan ba zai rasa alaka ba da kitse da maiko da kiba da mutane suke yi saboda sun ci nama. Center for Disease Control, CDC, ita kuma me ta faɗa? Cewa ta yi cin nama a Najeriya an ittifaki yana da mummunar alaka, kyakkyawar alaka da kansa da ake samu ta dubura. Kaga me wannan yake nufi? Abin da yake nufi kenan cewa idan muka lura waɗannan cibiyoyi suna fito min da bayanai da alƙaluma, sai mu zo na bakin mu shiru mu ƙyale mutane su ta cin ibtila'i. In ka kalli kuma illa ga tattalin arzikin ƙasa, biliyan 15.6 shine abin da aka kashe akan cin nama a duk shekara. NBS Statistics ta Najeriya mai ta fito ta faɗa? Ita kuma cewa ta idan dai aka kalli suya industry, to su kuma suna generating kuɗi kusan biliyan 75.2 na kuɗi da suke samu saboda cin nama da mutane suke yi. In kalli demography, in an ce demography shine kamar su wane ne suke cin naman nan, masu shekara 15 zuwa 45, an ittifaki su ne masu cin naman nan kashi 72. Sannan kuma kashi 62 na wanda suke cin nama to maza ne. Ita ko NBS mai ta ce? Sai ta ce majority ɗin masu cin nama talakawa ne. A al'adance mugun cin naman mu ya mana yawa. Babu kamar mutane irin na su Borno, irin su Adamawa, irin Sokoto, irin su Yobe, North East, suna yawan cin nama. Wai sai kai bako, wai kai abin da zaka yi shine ka bankara mai sa ko ka banka mai rago ya cinye, wai ka taimake shi. Ani ina ganin zalunta sa kai. Cututtukan da ake yin samu a sabili da cin nama sun hada da ciwon zuciya, ciwon siga, kansa, kansa ta mazakuta, kansa ta makarmama da kuma ciwon koda. Kenan kila yawan ciwon koda da ake yawan samu a North East ka kenan ba zai rasa alaka da matsanancin cin nama da ake ba, da zafin rana da kuma rashin shan wadataccen ruwa. Chemicals ɗin da ake samu a cikin nama, akwai kimanin chemical guda 10 munanan chemical guba da ake samu a cikin nama, musamman nama wanda aka soya, musamman nama wanda aka gasa, musamman nama wanda aka yi tsire ko balangu da shi. Polycyclic aromatic hydrocarbons suna haddasa kansa, akwai su a nama. Heterocyclic amines suna haddasa kansa, akwai su a nama. Advanced glycation end, AGE muke ce masa, su ma suna haddasa abin da muke ce ma oxidative stress da mummunan tsufa a cikin jikin fatanmu da jikinmu. Akwai sodium nitrite wanda an ittifaki shi ma yana haddasa kansa. Akwai MSG, monosodium glutamate, shi ma wani ɗanɗano ne da ake sa a cikin abinci wanda an tabbata yana da mummunan illa a cikin jikin mutane. Akwai lead, ita ma lead tana haddasa abin da muke ce ma wani neurological damage, za ga jijiyoyin jikin mutum suna sandarewa, suna kankamewa, duk a dalilin cin nama. Haba, developmental delay, Ana iya samun kuma rashin wadataccen girma, ga mutum yana yawan kumewa, ya ƙi girma saboda cin nama. Lead tana ciki. Ana iya samun cadmium, tana haddasa ita ma ciwon koda. Ana haddasa, akwai benzopyrene, su ma suna haddasa kansa. Akwai acrylamide na 10, yana haddasa ciwon kansa da a cikin nama saboda zafi da wuta da aka sa nama aka gasa ko aka soya shi. Ni shawara ta guda ɗaya ce. Na farko dai, dole ne mu ƙaurace mu cin nama. Cin nama ibtila'i ne babba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, babban kuskure ne. Na biyu, dole hukumomi su jawo masu yin nama na koya musu ya ake gasa nama na zamani in har za a ci naman nan. Sannan daga inda ka ci fiye da fiffike guda a sati, to gaskiya ni ban san me kake ci ba. Daga inda ka tauna nama, ka haɗiye shi, ka tauna da bakinka, ka tauna da bakinka, ka jujjuya shi, kana haɗiyewa, to masifa ta fara a cikin jikinka. Wannan babban ibtila'i ne, kuma wajibi ne mu nemo hanya mafita mu sa mu kanmu lafiya. Ni ina ganin a ƙarshe zan iya cewa tabbas zogale ya fi nama. Allah ya sa mu dace. Na gode.